Na'am. Allah ya gaya mana ya ce, ma khalaqtukum abatha wa ma taraktukum suda. Ban halicce ku da wasa ba ko don wasa ba, haka kuma ban bar ku banza ba. Saboda shi rayuwanmu duka, yar uwa, akwai hisabi. Shi sa za mu yi magana kan batun hisabi. Yar uwata da kike saurare na, shin kina hisabin kanki? Shin kina kebewa ko kin taba kebewa kika zauna kika yi ma kanki hisabi, kika gane ina ne matsayinki? Menene abin da kike faɗi? Menene abin da kike aikatawa? Me ke fita bakinki? Wani hurci ke fita bakinki? Wani aika-aika kike aikatawa? Shin wannan aika-aikan Allah ya yadda da shi ko Allah bai yadda da shi ba? Shin wannan zantuttukan na yaddan Allah ne ko wanda Allah ya da shi ne ko wanda Allah bai yadda da shi ba ne? Kina makanki hisabi haka? Hasibu anfusakum, ku yi makanku hisabi. Yar uwa, yi makanki hisabi, mu yi makanmu hisabi kafin ranar hisabi. Yi ƙoƙari ya uwa, idan kika wayi gari dare ya yi miki, kamin ki yi kwana, ki yi makanki hisabi. Yi makanki hisabi. Maganganun me na yi, bayan wa na ci, gulman wa na yi, wa na bace shi. ‘Yar uwa, idan kika samu kanki alhamdulillah baki cikin masu baci a cikin zantuttukanki da kike faɗi, to ki ce alhamdulillah. Domin Allah ya gaya mana a cikin Ƙur'aninsa mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yace babu wani hurcin da mutum zai yi, babu wani maganan da za ka yi face tare da kai akwai mala'iku guda biyu, akwai raqib da atid, waɗanda suke biye da mu. Idan an ce raqibu da atid, ba wai sunan mala'ikun kenan ba, a'a, su ne su biyun duka sunayensu raqibu da atid, kamar yadda maluma suka ce suna rubuta abin da muke aikatawa, suna rubuta zantuttukan da muke faɗi. Kamar yadda har wa yau Allah ya gaya mana cikin Ƙur'aninsa mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce wa inna alaikum lahafizin, ya ce lalle kowane ɗayan ku kuwa gare shi yana da masu kiyaye shi. Akwai CID, akwai polisan da ke gadin ki, suke gadina, suna gadin mu. Domin me yasa? Allah ce kiraman katibin, masu girma ne kuma suna rubuta duk abin da muke aikatawa. Duk abin da zaki faɗi, maganan da zaki faɗi, hurcin da zai fita bakinki, ko mai amfani ne ko mara amfani ne, yar uwa, suna rubutawa. Don abin da aka ce su kenan.
Allah ce ya'lamuna ma taf'alun, bayan abin da kuke faɗi kuma abin da kuke rubutawa kuke aikatawa kuma suna sane da shi. Domin saboda haka Allah ya halicci mu kowane mutum yana da mala'ika biyun da ke biye da shi. Shi yasa yar uwa baki iya ki ɓoye ki yi. Muna gargada ko gargaɗi ma yan uwaye da yau suna boyewa a cikin ake kiran shi jawwalansu da maza da mata. Abinda ake aikatawa a cikin wannan jawalin nan Allah shine masani. Kamar yadda idan kana son shi da alkhairi zaki buɗe, zaki shiga inda zaki ji wa'azi, zaki shiga inda zaki ji maganar Allah, zaki shiga inda zaki karu cikin addininki. To idan haka ne zaki yi, kin huta yar uwa. Amma duk wanda ta buɗe jawalinta ta shiga wurin blue film, wanda ta buɗe jawalinta ta shiga wurin basa, wanda ta buɗe jawalinta ta shiga wurin faskanci, wanda ta buɗe fonunta ta shiga inda Allah bai so kuma ta san cewa to mala'iku suna tare da ita. Kaki ɓoye kina tamakin ƙari. Ina matan aure waɗanda ke chatting da mazajen da ba nasu ba? Hasibu anfusakum, yi wa kanki hisabi. Kina cikin riƙe da jawalin nan kenan, kina riƙe da foninki, kina chat wani namiji, she mala'ika Jibril ya zo miki. Wa kam so nawa haka ya faru? So nawa mutum ke saye zai sibe sai ba ya faɗi? So nawa mutum ke saye zai karɓi bai karɓi ba ya faɗi? So nawa mutum ke zaune ya girka bai ci ba ya faɗi? So nawa, so nawa, so nawa, so nawa? Me yasa ba mu tsoron Allah? Mu ji tsoron Allah yan uwaye, yi ma kanki hisabi. Budurwan da ta yi ma bata tsira ba balle matan aure. Zamani ya zo, nima ne da Allah ya ba mu wannan fonun nan, kina zaune dakinki kina jin wa'azi, kina zaune ofis kina jin wa'azi, ni'ima ne gare ki. Kina zaune duk inda kike kasuwa kina jin wa'azi, dukkaninki kike kina jin wa'azi, kicin kike kina jin wa'azi, wanga babban ni'ima ne. Amma kai zama nikma a lokacin da zaki doki ki sharri da shi. Labarai na zuwa, abubuwa na faruwa ta kan wannan phone, yana kashe auren mutane, aure na mutuwa. Macin aure mai aure tana tube kanta, ta yi picture, ta tura mafarka, kuma tana cikin gidan mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar uwa, me kike so cikin rayuwar duniya? Me kike so? Wani abu kike bida? Me zai baki? Bukata nawa zaki samu? Ya kashe miki kishirwa, ya kashe miki yunwa, ya kashe miki duk abin da ke bukatanki na duniya. Yanzu ma za ki kara gan bukatun suna zuwa miki mo a lokacin da mutum ya buɗe ma kanshi duniyanci. Yar uwa, yi ma kanki hisabi. Da mutuwa zai zo miki, she ya same ki a daidai wannan lokaci ko daidai lokacin da kike saulara na, yar uwa, ki tambayi kanki wani shiri kika yi, cikin wani hali kike. Mazajen da ke bin matan mutane cikin phone, mazaje da ke bin matan mutane ana chatting, firan da mace ba ta yadda ta yi ma mijinta, tana yin ma wani banza waje.
Wanda babu lada shi laifi. Firan da namiji bai yadda ya yi ma matan shi, tunda ya riga ya kawo ta ɗakin shi, ta zama baiwa, ba ta zama matan shi kuma ba. Ya kamata kuma yanzu ya koma yana duban mata yan iska waje, yana fira da su, she yana firan banza. Kuma za ka samu wani mijin ma takaici da matan wani shi kuma yake chatting. Namiji ya tube sirara, mace ta tube sirara, ana chatting da matan mutane ko kuma ana chatting da namijin da ba mijinki ba. Shi sa da yawa suna barin aurayyansu don sun ga waɗanda suka fi mazansu iya fira. Da yawa na sakin aurensu don sun ga waɗanda suka fi mazansu iya soyayya. To yar uwa, hasibu anfusakum. Idan kika bulle kiyama, me zaki ce ma Allah? Allah ba mai ƙarya, Allah ba mai wayo, Allah ba mai dabara. Shi yasa malam yana cewa kula da maganganun bakinki da ke fitowa, yar uwa. Ke naki ba chatting ba ne. Ke naki ba chatting ba ne, ba kan Facebook ba ne, ba kan ina ba ne da ake shiga, ba wane ne ba ne, ba wane ne ba ne. Ke kuma ina tambayanki, yaya kike firanki da yar uwarki? Bata ta kike ko gyaran ta kike? Kina bata ta ne ko kina gyara ta? Don abin duniya, la'alla ta fi ki abin duniya, don hasada, don kiyayya, isa kika zauna kike bacinta, to wai ki yi ma kanki hisabi ranar da zaki bulle kiyama da maganganun mutane, yar uwa. Yi ma kanki hisabi. Yaya kike da kishiyanki wurin mijinki? Me ke fitowa bakinki? Kina fira yadda za a yi mijinki ya guje ta, ko kina fira yadda za a yi ku duka ku yi zaman lafiya, ku tare ku duba 'ya'yanku? Ana tambaya, yar uwata da kike saurare na, ya masoyiyata da kike saurare na, mu yi kanmu hisabi. Idan kuma kika samu kanki, alhamdulillah, ayyukanki, zantuttukanki, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, ambatan Allah shine sadaka, shine aikinki, sallolin nafilfili shine aikinki, azumin da kike yi shine aikinki, ayyukan da kike kika yi hisabi, ki duba saboda Allah kika yi ko saboda wa kika yi.